Qalat, sai Safiya yar Shaiba ta ce, wa ana anzuru ilaihi, lokacin na kallon manzon Allah yana haka. Kaga wannan mata ta ji daɗin ta, ta ga manzon Allah. Kai ko iyaka dai yanzu duk tsiyarka kace na ga babanmu. Ko kana da wanda ya fi babanka daraja ne a duk duniya? Baka da shi. Ko kuma tsanani ka ce na ga anakallahu babban malami, ko na ga waliyin Allah, ko na ga shehin malami, amma duk tsiyarka ba za ka ce na ga manzon Allah ba. Duk da na ji kwanan nan dai akwai wata yarinya da na ga ana ta nuna ta an sa mata alkyabba. An ce ta ga manzon Allah kusan su bakwai ne ba. A wannan lokacin fa dan uwa wannan ya girme ta. Ya ma kusa haifanta ko? Ka gani? Wai ta ga manzon Allah kusan riɓi bakwai. Da haka shine ƙararrafa, shine sai aka sa mata alkyabba. Kai mutanen nan sun iya ciwa-ciwa. Eh, sai dai da maulidi ko? A hakan ma ƙarya take yi, ita ta san ƙarya take yi. A'a, baka masu rubutun da masu bayanin sun ce ƙarara. A yau ba gashi yanzu wannan malamin Tijjaniya Usman ɗin nan da yake kusfa, baka jin ƙarerayin da yake zabgawa. Wani burkitacce ne ga nan. Duk ganin shi ka gama kake. Wai yake bayanin, yana bayanin wani waliyi nasu. Wannan waliyi ya shi wannan waliyi ya ga manzon Allah kusan su 50, su 50. Wai ya ga manzon Allah kusan su 50. In ka tambaye shi, Allah ga malam, mafarki yayi koya aka a ka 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 ai ya gan shi ne ido da ido. Ko ba haka yake yi ba? To ƙurungus kan kusu ƙarya yake yi. Wallahi ba gaskiya ba ne. So da ku gane jama'a, da yawa yawan su fa wallahi ba ma su san manzon Allah ba a siffa, domin ba sa karanta hadisan manzon Allah.